Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 25. Ni da kaina zan buɗe maka ka shiga mota don in samu ladan mijina. Murmushi kawai yayi ta buɗe masa ya shiga, ta rufe sashen da ya zauna. Nuratu ta yi murmushi ta kalle ta ta ce, "Duk ƙwarewarki a soyayya da koyon kissa ba za ki taɓa maye gurbin 'yar kiwon shanu da tallan nono a zuciyar Yarima ba, don ni ce dai a cikin birnin zuciyarsa. Idan kika matsa zan tunkuɗe ki a gurbin da kika samu a zuciyarsa kika ɗan tsugunna." Firdaus ta yi murmushi ta ce, "To bismillah, gashi nan an buɗe miki mota, za ki iya shiga." Ta wuce ta. Ran Nuratu sosai ya ɓaci, ba za ta taɓa bari Firdaus ta samu muhalli a zuciyarsa ba. Lokaci yayi da za ta toshe duk wani rami da zai ba Firdaus dama shigar zuciyarsa. Da ƙyar ta shiga motar ta zauna, hankalinta ne ya tashi ganin yadda Yarima ke riƙe da kansa yana juyowa. Ta riƙo hannunsa tana murzawa tana hura mai iska a ido. Hakan ya bata damar hura masa wani hayaƙi daga bakinta tana shafa gefen fuskarsa don ya samu sauƙi. Cike take da tsananin tunanin kalaman Yarima ke yi mata yawo a kai lokacin da suke maganar idan ita aljana ce, yanzu ranar da Yarima ya san ita wace ce ya za ta yi? Ya za ta yi ranar da ta haifi abin da ke cikinta ya zo a jinsinta ba jinsinsa ba? Ta yaya za ta fahimtar da Yarima tsananin ƙaunar da take yi masa ya sa ta shigo rayuwarsa duk da ba jinsinsu ɗaya ba? Bata san lokacin da hawaye ya wanke mata fuska ba. Tana kallon sa hawaye na ɗiga kan fuskarsa. Da sauri ya buɗe ido ya kalle ta. "Nuratu, me yasa kike kuka?" Ya shagwaɓe murya ta girgiza masa kai. "Ba komai, kawai dai na ga baka da lafiya ne." Ya sa hannunsa yana share mata hawaye. Ya ce, "To ki daina kuka, zan ji sauƙi." Ta jinjina masa kai. Can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san irin yadda take tsananin tausayinsa. Lokaci yayi da za ta baje masa tata soyayyar, yadda za ta ƙara shiga zuciyarsa, yadda zai aminta da ita ko da ya san ita wace ce. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar aka yi. Da sauri ta gyara fuskarta ta riƙo sa, "Mu je ko? Ina ga mun kawo." Ya gyaɗa mata kai aka buɗe motar daga waje. Yarima na fitowa Firdaus ta riƙo hannunsa. "Let me help you, prince." Ya jinjina mata kai ya ce, "Thank you, princess." Ta yi murmushin jin daɗi. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta yi. Tabbas dole nuna kishi ba zai sa ta ci galaba a zuciyarsa ta ba sa kariya daga Momi ba. Dole sai ta kwantar da kanta kamar yadda Mina ta ba ta shawara. Sannan dole sai ta nuna wa Momi cewar ba ta ƙaunar Yarima, sannan za ta ba shi kariya. Yanzu babban damuwarta shine yadda za a yi ya dawo cikin hankalinsa. A ƙofar fada ta gansu tsaye cirko-cirko suna haɗa ido da bokan Momi, gabanta ya faɗi. Ta ga yadda ya sha shadda yana riƙe da carbi. Ta san akwai wani tuggu da suka shirya. Hajiya Inna tana ganin su ta taho ta tarbi Yarima. "Sannu magajin babansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ka zama? Ni gaskiya wannan iftila'in da ke faruwa da kai ina masa kallon komai farar ƙafa ka auro." Ta watsa wa Nuratu wata harara. Fulani ta jinjina kai ta ce, "Ka yi magana cibi. Ka yi magana cibi ya zama ƙari, amma tabbas biri ya yi kama da mutum. Lafiya lau Yarima yake, tunda yarinyar nan ta shigo rayuwarsa shikenan yake ta faɗawa masifu." Gimbiya Husaina idon ta ya ciko da hawaye, tausayin Nuratu ya kama ta, suka haɗa ido da Nuratu. Murmushi kawai Nuratu ta yi mata, Ta sani murmushin ƙarfin hali Nuratu ke yi, amma idanuwanta sun nuna tana cikin tsananin damuwa. "Yarima, ya jikin naka?" Gimbiya Husaina ta ƙaraso tana kallon sa cike da tsananin ƙauna. Wani kallo ya jefe ta da shi mai cike da tsana. Ya ce, "Kar ki taɓa ni, me ya kawo ki wajen nan?" Nuratu ta kalle sa da sauri jin yadda ya jefi Gimbiya Husaina da magana cike da rashin kunya, mahaifiyarsa ta asali. Ta ce cikin ranta. Ya ci gaba da magana cikin ciwo ya ce, "Kar ki taɓa ni, kuma Nuratu ma ta daina zuwa inda kike, tunda kika sa ta yi wa mahaifiyata rashin kunya, wadda take a matsayin suruka a wajenta. Wai shin ya aka yi na zama ɗanki ne?" Yana maganar ne kawai tamkar wawa, cike da takaici yake kallon ta. Tuni hawaye sun wanke mata fuska. Ta juya ta kalli Fulani da ke murmushin ƙeta ta ce, "Kin yi nasarar dasa tsanata a cikin zuciyar ɗana, amma ki sani gaskiya na gab da yin halinta. Dan daga yau zuwa kwana 2 komai zai canja." Hajiya Inna ta ce, "Wannan surutun naku ya ishe ni, yaro ya ji da masifar da yake ciki." Nuratu na ƙoƙarin bin Hajiya Inna ta dakatar da ita. "Kar ki kuskura ki shigo wajen nan, na faɗa miki." Ta tsaya cak. Yarima ya ce, "Me yasa ba za ta shigo ba?" "Haba Inna." Hararsa ta yi, ya san halin kakarsa da fitina, ko don kada ta muzanta Nuratu ya sa ya shiru.
Tare suka shiga fadar. Nuratu tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin take yi. Tabbas an shirya wani tugu a wajen nan. Ji ta yi an dafa kafaɗarta. Ta juyo da sauri. Gimbiya Husaina ta gani a tsaye. Ki kwantar da hankalinki, taimako ɗaya zaki min Nuratu. Shine na san wannan malamin ba na Allah ba ne. Mutanen nan suka kawo shi. Kashe min ɗa za su ƙarasa yi. Da dasa tsanata cikin zuciyarsa. Ya za a yi mahaifinki ya zo ya bashi magani? Gaban Nuratu ya yanke ya faɗi. Idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, Kin manta mahaifina ya tafi ya bar ni? Ban san ina suka koma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gimbiya Husaina ta ce cikin sauri ta bar Nuratu nan tsaye ta shige faɗin. Nuratu ta waiga don kada wani ya ga lokacin da za ta ɓace, ta ga babu kowa ta ɓace a wajen. Ranka ya daɗe, akwai magungunan da za a bashi. Na zo da su wanda zai sa ya samu lafiya. Tabbas asiri aka yi masa, kuma wadda ta yi masa asirin tana cikin gidan nan. Boka ya yi maganar kansa a ƙasa yana jan carbi. Fulani ta dafe ƙirji ta zaro idanuwa waje ta ce, asiri kuma? Malam, ko dama abin da kake faɗi mana kenan? Ƙwarai da gaske, wadda ta yi asirin ta yi ne saboda tana iƙirarin cewa shi ɗanta ne, kuma ba ɗanta ba ne. Yarima cikin ruɗani ya ce, wani irin asiri kuma? Ta yaya za a yi min asiri? Kana nufin Inno ce ta yi min asiri bayan ta ce ita mahaifiyata? Ya jinjina wa Yarima kai ya ce, tabbas ita ce ta yi ganin an ƙi amincewa da buƙatarta, shi yasa ta nemi juya maka kai. Firdausi dafe kanta ta yi cike da ruɗani, ta juya ta kalli Momi ta yi mata smiling, ta tabbatar da wannan maganar shirya ta aka yi. Gimbiya Husaina zumbur ta ce, wannan makircin shiryayye ne, yanzu na fahimci inda aka dosa, ta nan kuka ɓullo don ku ƙarasa rusa dangantakar da nake da ita a cikin gidan nan bayan raba ni da ɗana da kuka yi. Nuratu ce ta bayyana cikin ɗakin tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ranta a tsananin ɓaci ta miƙa hannunta jikin boga don ta shaƙe sa. Ta kasa, ya sa wani turare wanda ba za ta iya yin wani abu gare sa ba. Jikinta ne ya kama rawa, wani yunƙuri ta yi ta kai masa shaƙa, ta kasa, ta juya ga su Fulani murmushi kawai dukkansu suke saki a wajen. Mai martaba ya ce malam ya fito da magunguna ya baje su, ya yi bayani dalla-dalla. Mama Fulani ta karɓe. Ni da kaina zan masa dahuwar abinci, su riƙa sa masa a dafawa yadda ba zai fito ba har sai ya samu lafiya. Da izinin Allah yaro na zai warke, ta Allah ba ta mutum ba. Fulani ta ƙarasa magana tana hararar Gimbiya Husaina wadda ke durƙushe tana shashsheƙar kuka. Mai martaba cikin ɓacin rai yake sosai, ya ji wannan mugun haushin Husaina ya kama sa, sai dai yana tantama akan haka. Ta yaya Husaina za ta aikata wa Yarima haka? Firdausi kuwa gumi ne ya jiƙa ta sharkaf, ba za ta taɓa bari a shaƙe Yarima, a kashe Yarima ba. Don waɗannan maganganun ta tabbatar na kassara Yarima ne. Don haka da kanta za ta riƙa shiga sashen masu girke-girke na gida ta sa ido a kai. Lokaci ya yi da za ta ajiye duk wata sarauta tata ta kula da Yarima. Ya zama dole ta taka wata rawa ta musamman ga rayuwarsa. Amma dole sai ta nuna su Momi tana tare da su kamar yadda Mina ta bata shawara. Da ƙyar kowa ya yunƙura ya baro fadar, dukkansu cikin alhini da tsananin ruɗani suke. Saɓanin Fulani da Momi da suke cike da farin ciki. Sashensa ya je ya kwanta. Yarima ba bacci yake yi ba. Nuratu ta shigo ɗakin baya ganin ta, ta tsira masa ido. Tausayinsa ya kama ta, lallai bil'adama mugaye ne. Yau ɗin nan za ta rusa duk wani shiri na su Momi, ko da za ta rasa ranta. Ta sani idan har idon Yarima biyu ba za ta taɓa nisa da shi ba, ba tare da ya neme ta ba. Za ta sadaukar da rayuwarta don ganin ya samu lafiya, don ganin ta wanke Gimbiya Husaina tare da tona su Momi asiri. Hannunta ta ɗora a kan goshinsa, wani haske ne ke fitowa daga ciki. Nan da nan ɗakin ya yi duhu. Ta fito cikin siffarta tana hura masa wani hayaƙi yana shiga jikinsa. Cikin saƙon idanuwansa suka rufe ruf. Ta kalli lokaci, awa nawa zai kai ta ta shiga cikin kogo. Ba zai taɓa farkawa ba har sai ta fito daga cikin wannan kogon ta dawo da shi hayyacinsa. To idan ta mutu fa? Ta san kogon da za ta shiga yana da hatsari sosai na aljanu, duk da ita aljana ce ba ta da wannan ƙarfin. Jikinta ya mutu ko da ta dawo da shi hayyacinsa ne, don kar fa tafi wani abu ya same sa. Don kar ta tafi wani abu ya same ta, ya zo ta tafi da ruhinsa. Shiru tayi tana hawaye tana kallon sa. Ina son ka Yarima, zan sai da farin cikina da rayuwata da ɗan da ke cikina ganin na dawo da kai cikin hayyacinka. Idan na barka cikin hayyacinka, za ka neme ni Sannan ban san me zai faru kafin na dawo ba. Na tabbatar kafin na dawo an sake cutar min da kai. Na bar wa Allah gadin gangan jikinka. Tana maganar wasu hawaye masu zafi na zuba daga idanuwanta. Ta shafa cikin da ke jikinta sannan ta ɓace. Amma kafin ta tafi ya kamata ta samu Gimbiya Husaina ta kwantar mata da hankalinta. Da wannan tunanin ta sake rikida ta dawo Nuratu ta bayyana a ƙofar shiga sashen Gimbiya Husaina. Tun daga ƙofar shiga take jiyo shashshekar kukanta. Ranta ya ƙara ɓaci ta cije bakinta. Lips ɗinta sun bushe. Ko miyau babu a bakinta. Wannan yaƙin za ta sha wahala. Ta shigo cikin bil'adam ne ba don ta cutar da su ba, sai dai ta tabbatar nan gaba kaɗan za su fusata ta. Ta fara cutar da duk wanda ya cutar da Yarima ko mahaifiyarsa. A sanyaye ta yi sallama sashen Gimbiya Husaina. Ta same su jigum-jigum. Gimbiya Husaina na ganin ta ta riƙo ta, ta rungume ta tana shashshekar kuka. Momi na dawowa hayyacina. Momi, na dawo hayyacina. Na gane Yarima baya sona. Na so yin mistake faɗawa soyayyarsa, amma tarkonsa ya sake ni sakamakon wulaƙancin da ya min yau a asibiti akan matarsa. Momi ta jinjina kai ta ce, Da da nake faɗa miki ai baki yarda ba. Idanuwanki sun fara rufewa. Firdaus, na yi tunanin zaki bar ni ki yi yaƙi da ni tunda kin dawo kin haɗa hannu da ni. Ai shikenan, wannan yaƙin tare za mu yi dan na ga kin fara samun kansa. Don haka duk wani magani da zai riƙa rikita ƙwaƙwalwarsa da ƙara haukata sa, ke ce za ki yi shi. Gaban Firdausi ya faɗi, kanta ta ji ya sara, tabbas zatonta ya zama gaskiya. Su Momi ƙara haukata sa za su yi kenan. Don haka za ta koma wajen wancan malamin da ya bata magani ta sauya su Momi maganin su da wancan don ta samu Yarima ya dawo hayyacinsa. Tana tsananin son sa, dole sai ta haɗa kai da su Momi sannan zai samu lafiya. Ya dai kin yi shiru ina ta magana, tunanin me kike yi? Momi ta tsare ta da ido. Wayan cewa Firdaus ta yi tana sosa kai ta ce, Momi, ina mamakin yadda ya juya min baya ne kawai saboda waccan shiɗaniyar yarinyar mai siffar aljanu. A to yanzu tashi zaki je ɗakin girki da kanki a yi komai a gabanki. Ni ma da ni za a yi, don sai na tabbatar da na ga ƙarshen Husaina da Yarima, don ƙarshen ta ya zo, abin da ya rage na barwa Fulani ta ƙarasa. Ita ce za ta hura wutar da mai martaba zai kori Husaina da ya kore ta. Nuratu tata ta ƙare. Firdaus ta jinjina kai cike da gamsuwa tana ta sake-saken yadda za ta sauya duk wani magani da Momi ta kawo ba tare da ta sani ko ta gane ba. Ranka ya daɗe, ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan matuƙar Husaina na ciki ba, don idan ta gama haukata Yarima ni za ta juyo kaina. Tunda ta yi ta yi ta raba ni da shi ta hanyar cewa ita ce ta haife sa bai yiwu ba, gashi ta juya masa ƙwaƙwalwa. Yanzu za ka gansa lafiya, an jima ka ga ya birkice. Gara in ɗauki ɗana in tafi in je in nema masa magani. Shiru mai martaba yana tunani, gumi ne kawai ke karyo masa. Tabbas yana kokonto akan Husaina da maganganun da aka faɗa, amma yadda take nuna akan Yarima yasa ya gaskata hakan. Ina tsananin son ɗana, don haka dole zan ɗauki matakin raba ta da gidan nan gabaki ɗaya. Wani murmushin nasara Fulani ta yi, sannan ta rushe da kuka ta ƙara ruɗe mai martaba wanda dama cike yake da ruɗani. Momin Firdaus ke kaiwa da komowa cikin bedroom ɗinta tana sake-sake tana mamakin Firdaus. Anya Firdausi ba kwantar da kanta ta yi ba bayan tunani da bayan tuntun ta fahimci Firdaus ta kamu da son Yarima da gaske, duk da ta san plan ɗinsu. Kallon agogo ta yi cikin takaici ta ce, wai mai Salaha ta tsaya yi? Tun ɗazun na sa a kira ta amma bata zo ba. A kufle ta yi maganar. Sallamar Salaha ta ji daga bakin ƙofa, ta yi mata umarnin shigowa. Tsawa ta daka ma Salaha wanda sai da ta gigice. Salaha, don ubanki ina kika shiga? Tun ɗazun na sa a yi min kiran ki baki zo ba. Mai kika tsaya yi? Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Gimbiya Firdaus ce ta sa ni aiki, tare muka shiga sashen masu girke-girke da ita. Kwafa Momi ta yi ta zauna gefen gado ta ce, matso nan, magana zan yi da ke mai muhimmanci. Wannan karan idan na ji ko na fahimci wani abu, na san ke ce kika haɗa shi, kuma kashe ki zan saka a yi. Jikin Salaha na rawa ta rarrafa kusa da Momi, ta durƙusa tana sauraron ta, kanta a ƙasa. Yauwa, ido nake so ki sa min akan uwar gijiyarki Firdausi, duk da na san ba a jin kanku, ke ce kuyanga ta duk da na san ba a jin kanku, ke ce kuyanga ta hannun damanta wadda kika san sirrinta. Haka ne ranki ya daɗe. Mai za a yi miki? Kina ganin babu matsala? Ta yi magana cike da fargaba da faɗuwar gaba.
Wace matsala zaki samu bayan ita kanta ni na haife ta? Kike tambaya ta babu matsala. Sam ban yarda da Firdausu ba. Ban amince da cewa bata son Yarima ba. Ina zargin ta da son bashi kariya. Hakan yasa nake so ki sa min ido sosai a kanta don tabbatar da zatona, don kada in tufka tana warwarewa. Babban burina bai wuce ganin gawar Yarima a kwance ba ko ganin sa tsirara cikin hauka. Kin san komai, wannan auren nasa an yi ne don ganin ta taimaka min ga cikar burina. Amma ina zargin ta akan ta fara son sa. Ina ganin kamar bata son wani abu ya same sa. Don haka magungunan da na bata zan baki su ki ajiye, idan aka haɗa abincinsa bata sa ba ke ki sa. Kina ji na ko? Jikin Salaha ne ya kama rawa, gumi kawai ke karyo mata tunowa da maganganun da suka yi da Firdausu ɗazu. Yanzu ga mahaifiyarta ta.